Da masu mulki yadda suka so. Shi yasa sai ya ce wannan yar uwar shi ce. Ta yi addu'a, sarkin ya kasa taɓa ta, domin sarki ya ƙwace ta ne da nufin ya lalata da ita, matar annabin Allah, uban annaba. Daga ya zo kusa addu'anta sai da ya kama shi. Shi yasa ya ji tsoro, ya ce an kawo mai aljana a so a tafi da ita. To ga kuma zamanin annabi Allah Musa da Khidir da ya ce wannan akwai wani azzalimin sarki a gaba, in ya ga jirgin ruwa mai kyau kwacewa zai yi, sai ya balla mai musu jirgin ruwa, don ya ga wannan ba zai ƙwace ba. Tarihin jababira na da yawa, masu mulki yadda suka so. Don haka sai aka nuna mana a ƙa'idar shari'a a hankali ake bi da su, ba da faɗa ba, ba da faɗa ba, ba a musu nasiha a bainan jama'a, sai dai kai da su. Duka waɗannan hadisan dan amfaninmu ne da kuma cikan hikima kamar yadda muka ji ta jiya, aje abu a wurinta. Shugabanni ga ce a bainan jama'a ne za ka yi ta haya haya a kai, ba mafi karanci su ce a sace mutum, shi kenan a ɓatar da shi, tunda cikin mutane babu mai tambayan su mai suka yi sai dai Allah in an tafi, da kuma ba su da tsoron shi, tunda ba tsoron shi ba abin da za su abin nan. Sai aka ce a'a, domin jama'a su samu fa'idan abin. Izhaba ila fir'auna innahu tagha, yayi dagawa, amma fa qula lahu qawlan layyinan, in kun je ku gaya mai kalma mai taushi dan jama'a su samu fa'idan wa'azin ku. Amma ba ce su je su dira mai ba, aka ce kalma mai taushi, wanda shine hikima a wurin wa'azi ga shugabanni. Ya Allah ka azarta mu da shugabanni masu tsoronka. Nan za mu dakata insha Allah. Abubuwan da muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, wanda muka yi kuskure muna roƙon Allah ya gafarta mana. Muna roƙon Allah ya sa mu cikin wanda yake yantawa a wannan wata, ya gafarta mana, ya tsare mu daga azaban kabir da azaban wuta. Wa subhanaka allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.